A mu ba mu ce 'yan bandit ba za su zo su hana zaɓe wai a Ɗan Musa. Abinda muka sani dai, a Ɗan Musa local government ɗin shi wannan director general ne na campaign ɗin PDP. A garinsu ne kuma APC ta ci nasara a wannan gari. Ko rumfar shi bai ci ba a wannan local government ɗin. Ko rumfar shi bai ci ba. Domin sun san da cewa a lokacin da yana riƙe da mulki bai taimake su da komi ba wajen matsalar su da suke fama ta tsaro, duk da shi ne shugaban tsaro na jiha ɗin nan. Shi yasa a ranar da aka yi wannan zaɓe suka yi to kwansu da kwarkwatansu suka zaɓi jam'iyyar APC tun da ya tsallake ya batta, don su gwada mashi ba za su taɓa bin shi ba. Shi yasa ma ba mu iso nan ba da wuri, mun tsaya a nan gidan gwamnati an anshe su. Jigajigai ne waɗanda babu wanda bai taka rawa ba a gwamnati da ka gabata, kuma a cikin wannan kamfen da suke ciki suna cikin shugabanni waɗanda suke masu wannan kamfen. Misali, akwai Alhaji Honorable Bashir Tanimu Dutsen Ma, wanda ya yi PA na gwamna Shema, ya yi chairman na local government, ya yi member na board of trustees na Northwest Zonal Caucus na PDP. Akwai Alhaji Idi Kwado, wanda shi ma an san shi wani gagarumin ɗan kasuwa ne, wanda shi ke taimaka ma PDP ta fannoni daban-daban, kuma ya bar wannan jam'iyya ya dawo jam'iyyar mu ta APC a cikin wannan rana. Akwai Honorable Jamilu Mamman Abubakar Ɗan Musa, shi ma ya yi kwamishina a lokacin Shema, kuma jigo ne babba domin yana cikin PDP caucus ta jihar Katsina, kuma ya yi takarar House of Reps a Safana Batsari da Dutsen Ma. Akwai Alhaji Abdulwahab Sanisto, wanda kowa ya sani, former councillor ne, former vice chairman ne na Katsina local government, kuma ya yi former chairman na Garama a local government wadda aka taɓa yi. Akwai su da dama, su Alhaji Honorable Ibrahim Lawal Ɗankaba, wanda shi ma former special advisor ne na Shema, former executive chairman ne na Kaita local government, member ne na Katsina State PDP caucus, kuma member ne na former Northwest Zonal Organization. Akwai Gimbiya wadda Allah ya bamu nasara kanta, ita ma Gimbiya Aisha Isa Katsina, wadda ita ta ma yi takarar sanata ma a jam'iyyar PDP a wannan ƙarni da muke ciki, kuma memba ce ta PDP Elders Committee, kuma 'yar kasuwa ce. Baya ga wani Honorable Alhaji Awalu Tijjani Awalu Mabo, wanda ya yi kwamishina, ya yi chairman na Zango Local Government, duk alkashin PDP. Wannan gagarumin nasara da muka yi, sun dawo da ɗimbin mutanensu fiye da 10,000. A yau a gidan gwamnati aka yi wannan taro. So muna gode ma Allah game da wannan babban kamu da muka yi. Na biyu, ina so in jawo hankalin ku 'yan jaridu, ina so in jawo hankalin security agencies, wato jami'an tsaro, ina so in jawo hankalin hukumar INEC na wani shiri wanda muka bankaɗo na jam'iyyar PDP, wanda sun yi wannan shiri ne na ɗauko 'yan banga daga ƙasar Kano da kuma ƙasar Zamfara a ranar zaɓe. Abu ne wanda in muka sake muka ji, to sai mun faɗa. Ya zama wajibi mu faɗa ma al'umma, mu faɗa ma duniya, mu faɗa ma al'ummar jihar Katsina cewa akwai shirin da wannan jam'iyya ta yi na kawo waɗannan mutane 'yan banga waɗanda za su zo su tarwatsa zaɓe wanda za a yi. Ganin cewa ba za su ci nasara ba, domin jam'iyyar APC, kamar yadda kuka sani, ita ta yi nasara a wancan zaɓe, ita ke da sanatoci guda uku, tana da House of Reps guda tara, saura shiddan ma da yadda Allah za mu ƙwato su ta hanyar bin shari'a. Mu ba tashin hankali za mu bi mu ƙwato su. To ganin idon su ya rufe ta yadda za a ci zaɓe, shi ya sanya suka yi tunanin bari su jarraba irin wannan ta'addanci. Wannan abu za a ɗebo mutane daga Zamfara, za a ɗebo su daga Kano. In ka ji an ce za a je a ɗebo 'yan banga daga Zamfara, to ka tabbatar da wa'annan mutanen daji ɗin ne za su je su gayyato. To ina jawo hankalin hukumar tsaro ta jihar Katsina da ta ƙasa baki ɗaya da kuma hukuma ta INEC su sani cewa a kwana cikin shiri da cewa wannan abin yana iya faruwa. Muna kuma fatan Ubangiji kada Allah ya ba su nasara, kuma muna fatan jami'an tsaro za su tashi tsaye domin su yi abin da ya dace. Ido ne in ya rufe babu yadda za a yi a tsaya a yi zaɓe fi sabilillahi, shi muka dogara kan shi, shi muke nema.
Mun zagaya jihar Katsina lungu da saƙo, ward 361, babu inda ɗan takararmu na gwamna bai shiga ba tare da mu, kuma aka je aka yi wannan zagaye cikin local government 34, aka yi lafiya aka kare lafiya. Ko kaza ba a kashe ba lokacin da muka yi wannan tuwa, kuma babu wani abu da ya faru in ban da garin Ɗan Marke, wanda da muka zo shiga shi suka afka mana da irin wannan ta'addanci, suka karkashi, suka jijjima mutane ciwo, suka farfasa motocinmu, kuma ba mu taɓa su ba. Muka kai rahoto ga 'yan sanda. Ɗan DPO ɗin, saboda ya nemi ya kare mutuncin jama'a da suke wannan taro, ɗan takarar gwamna na PDP ya fita cikin waya ya ɓaɓɓarka mai zagi, ya ci mutuncin shi, duk da sanin cewa wannan mutumin ɗan jami'an tsaro ne. So kun ga cewa mu dai muna mutane ne masu bin doka da oda. Mun yi kamfen ɗinmu cikin lumana, kuma mun tabbatar da cewa za mu yi nasara in za a yi wannan zaɓe. Muna fata jama'a mutanen Katsina za su kula, za su sa ido, za kuma su tabbatar da cewa wannan abu bai nasara ba a wannan mutane. A mu ba mu ce 'yan bandit ba za su zo su hana zaɓe wai a Ɗan Musa. Abin da muka sani dai, a Ɗan Musa local government ɗin shi wannan director general ne na campaign ɗin PDP. A garinsu ne kuma APC ta ci nasara a wannan gari. Ko rumfar shi bai ci ba a wannan local government ɗin. Ko rumfar shi bai ci ba. Domin sun san da cewa a lokacin da yana riƙe da mulki bai taimake su da komi ba wajen matsalar su da suke fama ta tsaro, duk da shi ne shugaban tsaro na jiha ɗin nan. Shi yasa a ranar da aka yi wannan zaɓe suka yi to ƙwansu da kwarkwatansu suka zaɓi jam'iyyar APC tun da ya tsallake ya batta, don su gwada mashi ba za su taɓa bin shi ba. Jam'iyyar APC ita ta ci nasara a wannan ƙaramar hukumar Ɗan Musa, wanda ward ɗin shi ma APC ta ci. Kuma ina tabbatar maka da cewa mu ba mu ce wai muna ba za su wani zai kawo bandit ba, amma za a kawo thugs waɗanda suke 'yan banga, waɗanda za a ɗauko su zo domin su tarwatsa mutane a wuraren da suke ganin ba su samu nasara ba, misali kamar su Ɗan Musa ɗin, domin ya zamanto ya fita kunya na cewa yana DG na kamfen amma bai kawo local government ɗin shi ba. Na biyu, tambaya da aka yi ta, kamar yadda na gaya muku, wa'annan jigajigai na PDP sun dawo jam'iyyar APC. Haka ma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour, wanda a ƙuri'a shi ya zo na uku a wannan jiha a lokacin da aka yi wannan zaɓe, shi ma ya bo wannan jam'iyya ta tashi ta Labour ya dawo jam'iyyar APC, kuma da zumma cewa zai zo ya taimaka ma jam'iyyar APC domin mu ci nasara a wannan zaɓe. Haka ɗan takarar gwamna na ADC, akwai wata jam'iyya ADC, da ɗan takarar gwamna na Z Labour, dukkansu sun aje takararsu sun dawo wannan jam'iyya tamu ta APC. Kuma akwai jam'iyyar NNPP wanda akwai ɗan takarar gwamna, akwai ɗan takarar mataimakin gwamna. Ɗan takarar mataimakin gwamnan NNPP ya bar wannan tafiya ta NNPP ya dawo jam'iyyar mu ta APC. Gobe ɗin nan da yardar Allah za mu gayyace ku sadda za a karɓe su tare da 'yan takarkarin shi da ya taho da su guda 24, 'yan takarar House Assembly za su dawo wannan jam'iyya tamu ta APC. Haka jam'iyyar PRP ma, ni ɗin nan na yi zama da su a Old Government House, a wani hall nan da suka taru, sun nuna local government 32 duka camomin jam'iyyar PRP sun batta sun dawo jam'iyyar APC. So ba wai kawai jam'iyyar PDP ba ce ba kawai ta bar wannan tafiya ta dawo, ta sha'awar dawowa ga jam'iyyar mu ta APC. Na tabbatar muku cewa da wannan abubuwa da ya faru ya nuna cewa jam'iyyar mu za ta yi nasara a wannan zaɓe da za a yi, kuma sun yarda sun amince insha Allahu da ɗan takararmu na gwamna domin nagartar shi, domin kuma a ceto jihar Katsina. Domin wallahi tallahi jihar Katsina tana buƙatar ceto, domin in ta shiga hannun waɗannan mutane na adawa to an riga an saida mu. A halin yanzu abin da nake gaya muku, jam'iyyar PDP ta riga ta saida wannan, ta saida ma jihar Katsina gaba ɗaya ga waɗannan mutane da suka dawo cikinta. Shi wannan director general na campaign, sai da suka yi wata yarjejeniya cewa a saida mashi ko a bashi na 30% na mukaman duk da za a ba da na wanda za a ba da in an ci zaɓe. So tun kamun a ci zaɓen an riga an saida jihar.
Hatta speaker da sauran mukamai na majalisa an riga an saida su. Wannan yana tabbatar hatta sakataren gwamnati dole sun ce sai su za a ba domin za su dawo wannan tafiya. So jam'iyya ce wadda babu abin da suka aje sai jari hujja da kuma yadda za a yi su sai da al'umma ga wasu 'yan jari hujja.